Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last classes namu mun yi ta magana akan division, so yau muna so mu ga wasu rules for divisibility, wanda da zaran ka san waɗannan rules da ka ga number kawai za ka faɗi cewa wannan number zai iya dividing ɗinsa ko ba zai iya dividing ɗinsa ba. So aka ce any whole number is exactly divisible by 2 if its last digit is even or zero. Duk number da ka ga digit na ƙarshen sa, number na ƙarshen zero ne ko kuma even number ne. Me ake nufi da even number? Su ne numbers like 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, numbers inda 2 zai iya dividing ba tare da an samu remainder ba, shine even number. Duk number da 2 zai shige shi, kamar 2, kaga 2 zai kasa biyu sau ɗaya ba tare da an samu remainder ba. So wannan su ne ake nufi da even numbers. So wannan number, duk wani number da ƙarshen sa yake 0 ko kuma even number, ka gan su a nan, kamar 10, ka ƙarshen sa 0, 12 ƙarshen sa even number, ƙarshen sa even number, ƙarshen sa even number, ƙarshen sa 0, ƙarshen sa even number. So waɗannan number da ka gan su irin waɗannan, ka san cewa 2 zai iya dividing ɗinsu. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, ka san cewa division ɗinka da kake yi ba za ka samu remainder ba. So in muka tafi na 3 kuma, any number is divisible by 3 if the sum of its digit is divisible by 3 or if the number is a multiple of 3. Abin da ake nufi, duk number da 3 zai dividing ɗinsa, to ka tabbata wannan number multiple ɗin 3 ne, ko kuma idan ka adding ɗin digit na numbers ɗin zai baka number da zaka iya dividing da 3. So a misali a nan gurin, kamar yanzu wannan 6, 9, 12 da 27, duka wannan multiples of 3 ne. Numbers inda zaka ringa multiplying 3 ne yana baka su. 3 times 3, 3 times 1 3, 3 times 2 6, 3 times 3 9, 3 times 4 12. Haka za su tafiya za su baka wannan numbers ɗin. Number da kake multiplying 3 3 3 ne yake baka wannan numbers ɗin. So su ne multiples of 3. Sannan shi kuma wannan 48 ɗin, idan kai adding digits ɗinsa 4 da 8, kaga zai baka 12. Sannan wannan 12 ɗin zai ka iya dividing ɗinsa by 3. So tunda ya bada number da za a iya dividing by 3, so shi ma kansa number za ka iya dividing by 3. Shine abin da muke nufi. So sai wannan kuma, a number is divisible by 4 if its last two digits form a number divisible by 4. Abin da ake nufi, digit biyu na ƙarshe, wannan 4 da 8 ɗin kenan, za su haɗa number da za ka iya dividing by 4. Wannan 48 ɗin yanzu, digit biyu na ƙarshen za ka iya dividing ɗinsa by 4. So shi yasa muka ce shi kansa number za a iya dividing by 4, tun da digit ɗinsa biyu na ƙarshe sun haɗa number da za a iya dividing by 4. So wannan a taƙaice su ne rules for divisibility. Na 2, duk number da kaga ƙarshensa 0 ne ko kuma even number, so 2 zai iya dividing ɗinsa. Na 3 kuma, duk number da kaga multiple of 3 ne, ko kuma kaga cewa idan kai adding digit ɗin sannan, kamar yanzu wannan 48 ɗin, idan kai adding 4 da 8 ɗin zai baka number da zaka iya dividing da 3, so shi ma is divisible by 3. Sannan na 4 kuma, duk a number da idan last two digit ɗinsa guda biyun nan za su haɗa wani number da za a iya dividing by 4, so shi ma kansa number za ka iya dividing by 4. So ku tare mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ci gaba daga na 5 har ƙasa. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.